Gwamnatin manzon Allah a cikin masallaci ne. All ministries gaba ɗaya a masallaci ne. Ministry of Education iya da ita, information yana da ita, foreign affairs yana da ita, external wane ne yana da ita, duk wani abin da ka sani, duk ministries annabi yana da shi. Shi ne shugaban, kuma sahabbansa su ne ministocin. Duk a cikin masallaci, wallahi duk akwai. Da an zo ana karanta maka hadisi, za ka yi ta fitar da waɗannan gabaki ɗaya. Amma mu yanzu Allah ya ba mu wadata, za mu iya gina masallacin, mu gina azuzuwa, mu gina gidan marayu, mu gina gidan kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mutane su rayu. Yau wanda ya gina wannan masallacin, malam, in ya mutu baya cikin gadon shi. Yau wanda yake limami a masallacin haka zai mutu ya tafi a bar gurin har ila qiyamis sa'ati za a yi ta sallah a nan gurin. Dukkan mu nan da muka zo nan, wata ran za a zo ba ko mutum ɗaya a cikin mu, amma masallacin yana nan. Ana yi ne don Allah, don a taimaki addinin Allah. Manzo Allah ba abun da bai ba, sojoji ne, harkar soja, harkar yaƙi, harkar jihadi, harkar marayu, harkar ɗaura aure, harkar duk a cikin masallaci. Kai, annabi masallacinsa har asibiti yana yi a ciki. Asibiti, wallahi. Sa'ad ibn Mu'adh ba lafiya, an je yaƙi, an ji masa rauni. Annabi ya ce ku sa min shi a cikin masallaci. Aka kafa masa hema a cikin masallaci. A riwaya aka ce jinin da yake zuba daga jikinsa yana bulbulowa ta ƙarƙashin hemar, ana binnewa da ƙasa. Ya ce ku ajiye mishi liya'udahu min qaribin, don in rinka zuwa ana gaishe shi. Anan aka yi masa jinya. Kaga wannan alama ce annabi yake nuna mana, ashe musulmi ya kamata idan kun yi masallatan ku rinka yin asibitoci, saboda shine kuke da alaka, matan ku su haihu a masallacin ku. Idan mai gida bai da lafiya a kwantar da shi a asibiti. Za ka fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali yau da a zo ana yawo da kai asibitocin da baka san waye likitan ba, amma an kawo ka likitan masallaci, ƙwararrun likitoci masu kuɗi. Ku fidda kuɗi ku yi wa Allah aiki, kun ji? Ku fidda kuɗi ku taimaki addini. Baccin da kuke yayyawa yau a ƙasar nan, masallaci nawa yake da asibiti? Kai yanzu ba za ka samu kwanciyar hankali ba a ce akwai katafaren asibiti na masallacin juma'a na kaza ne, likitocin musulmi masu duba mata mata masu kaza kaza, hankalinka a kwance za a zo a yi maka aiki, ka ba da kuɗi a yi maka aiki, ba wanda zai soka maka allura ya kashe ka. Amma yanzu akwai hadari a ɗauke ka a kai ka asibiti cikin dare, baka san wani likita zai duba ka ba, ya je ɗirka maka allura ya hallaka ka, ba sani ba, ko bincike ba za a yi ba. Ƙwarai kuwa, ya baka mummunan magani ya kashe ka kana tsaye, ya ƙara maka wata cuta, saboda ba mu da aminci. Amma yaya idan mu'assasatul islamiyya, masallatanmu, makarantunmu, komi namu muna da shi, gwamnati ba ta hana mu ba, muna da dama mu yi rijista, muna da dama mu yi duk waɗannan abubuwan, amma zuciyarmu ɗin ta ƙi ta yi. Masu halinmu da masu mulkinmu da 'yan siyasanmu, kowa ya riƙe kuɗinsa. Akwai inda zai ke ganin zai kashe kuɗinsa, ba wai ta hanyar addini ba.